Mugun Nufi, littafi na 66, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a ɓangaren Mima yana barinta wayarta ta ɗauka da kiɗin mota da mayafi ta fita. Dama za ta je aikin yamma. Tana cikin tafiya Faik ɗin ya fara kuka, ta dafe kai bata tawo masa ma da ruwa ba, ta mamanta. A wani babban shop ta tsaya ta shiga ta siye ruwa guda ɗaya. Za ta shiga mota kenan ta ji an ce, "Wa nake gani kamar Mima?" Juyowa ta yi suka da idanuwa, ta ware idanuwa ta ce, "Jannat ɗin ya Imran." Ita ma murmushi dai ta ce, "Miman Ahmad." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kuma littafi ne na ƙarshe. Dama za ki iya gane ni? Banda ma abinki Mima, an faɗa miki ma kowa mara zumunci irin ki ne? Miman ta yi dariya lokacin da Jannat ta ƙaraso ta bata hannuwa suka gaisa ta ce, "Jannat, kin ga yadda kika zama kuwa?" Jannat ta yi yar dariya ta ce, "Ke baki ga ma yadda kika koma ba? Sai na ji ma labarin ki kin auri Ahmad." Na ce ina cika bakin Mima da take cewa ita ba za ta taɓa auren yayanta ba. Ina wannan cikon bakin? Dariya ta yi ta ce, "Lokacin muna school ne ai, ban yi hankali ba. Kina aiki kuwa? Duk da na ga yawancin 'yan nursing ɗin nan naku duk suna aiki, wasu ma tare muke." Jannat ta ce, "Ina fa, yayana ya hana ni aiki wallahi." Au, wannan zazzafar soyayya har yanzu tana nan kenan ko? Wallahi babu inda ta je. Ai soyayyar ku a bar kwatance ce. Ina Mufida kishiyarki? Tana nan lafiya. Mima ta yi dariya ta ce, "Duk kin babbake komai." Dariya ta ce, "Ke dai kan bari za mu yi waya yanzu, sauri nake, kin san ma baya son na fita na jima. Saka min namban ki, ai mun dawo nan za mu kwana biyu mu tattauna." Ba musu Miman ta saka mata nambanta ta ce, "Zan so hakan don ni ma yanzu na zama ma ke an auro min wata." Janna ta ce, "Ai kam yana da kyau mu tattauna, sai mun haɗu kawai." Ta faɗa tana tafiya ta shiga tata motar, ita ma ta shiga tata motar. Ko da ta je aikin kasa komai ta ranta a jagule yake, abin da ya faru yana ta zuwar mata kai. Nan take ta fara hango laifinta a ciki, duk sai ta kasa zama, bata wa wani jima sosai ba ta kwashe kayanta. Allah ya sa ma ta samu Faik ɗin ma yayi bacci, ta koma gida. Duk yadda ta so ganin Ahmad a ranar abun bai yiwu ba. Ya ɗauke mata wuta gaba ɗaya, shi yasa ma bai ma neme ta ba, yana tare da matarsa Husna har washe gari. Da safe da wuri ya fita, nan ma ba su haɗu ba, sai har ma wani daren ma ya dawo suna zaune da Husna a falonsu suna hira, sai ya tuna ya yi mantuwa a sama. Ya tashi ya hau saman, yana hawa suka haɗu, ta bi bayansa zuwa ɗakinta, ko kallonta ma bai ba. Hakan ya saka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, na san ma na yi kuskure, ba zan sake ba, don Allah ka yafe min." Kallonta ya yi ya watsar, tunawa da rashin kunyar da ta yi masa, bai ce komai ba, ya wuce ta. Haka aka kuma kwana, girki ya dawo hannuwanta, a ranar ma bai sauka ba, sai da ƙyar ma ta dinga ba shi haƙuri, sannan ya haƙura, ta kuma tabbatar ba za ta kuma ba. Kana ya amince ita shi ma kuma ya ce ta kiyaye abubuwa da dama, kuma ya ba ta haƙurin marin da ya mata. Ya tabbatar ba zai sake marinta ba, domin wannan ma ta ɓata masa rai ne. Dama kuma ta san rashin kunyarta shi yake ja mata duka. A haka abubuwa suka ci gaba da tafiya yayin da duniya ta ci gaba da jujjuyawa, komai da komai ya dinga faruwa, wanda tun zamanin Samudawa har aka zo zamanin mu inda 'yan daidai daidai, yanzu ma haka ba mu san gobe zamanin suwaye ba. Saboda haka yanzu an jima kaɗan haka shekaru suka ci gaba da ja, yayin da mutane suka ci gaba da girma, ƙanana suna tasowa, tsofaffi suna mutuwa. Yanzu yara fa ba sa mutuwa, dama tsofaffi ne suke mutuwa, wanda ake haifa kuma ana haifa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, abubuwa da dama suna ta faruwa a cikin raha da jin daɗi. Wasu kuma suna jin baƙin ciki. Bayan wasu shekaru da dama, abubuwa da dama sun faru, ciki har da zaman Husna babba jagaba a cikin ƙungiyar Ahmad, wacce take jagorancin duk wata lecture da za a yi ita take yin ta. Ta zama malama wacce za a kira ta da matsakaiciyar malama, domin dai bata kai a ce babba ba, ta dai yi ilimi sosai har ma tana jagorancin abubuwa na addini. Fa'as ya girma sosai, ya zama ɗan shekaru 4, ya zama ɗan mamansa, domin dai kuwa yadda ma ya shaƙu da ita ko Ahmad ɗin nan albarka. Sai ya wuni ma bai nemi Ahmad ba. Husna kuwa makaranta take raba su. Yadda take son Fa'as ko cuta yayi sai ita ma ta yi cuta, shi yasa ma kowa ya sallama da ƙaunar da take masa. A cikin shekarun sun je Saudiya, sun kuma yi yawon buɗe idanuwa sosai, sun yi yawo sun koma, sun je wurare da dama.
Har ma sun dawo gida. Mima ta kuma haihuwa, ta haifi ya mace mai kyau mai kama da ita, saɓanin Fa'ik da yake kama da Ahmad. A wannan haihuwar Mima ta ga soyayya da gata a wajen mijinta ba ita ba, ita kanta Husna sai da ma ta sake tabbatarwa kutse ta yi a rayuwar ma'aurata. Husna ta zama babbar mai kuɗi da taimako, musamman ma a ƙauyuka da ba sa da ruwa ko masallaci. Gini ake yi mai kyau, ga sadaka da take da niyyar Allah ya kai ladan ga iyayenta da suke ƙasa. Ɓangaren dangi kowa ya shaida Husna wajen kyauta sosai ake jin daɗinta. Duk shekara sai ta kai mutane Saudiya, su mama da umma ko ji suke yi da arzikinta domin su ma sun taka rawar gani a rayuwarta. Ahmad arziki ya ƙaru, shi ma ya yi ayyuka sun bunƙasa ba kaɗan ba. Ya zama baya cika zama a Najeriya, sai dai ma in ya tafi da wannan wata tafiyar ma ya tafi da ɗaya. Ya gina gida, sun tashi daga wanda suke ciki sun koma wancan wanda yake kowa da nashi faɗin, babu ruwan wata da wata da ke sai yaran ma daga shi sai yaran shi, shi dai kan a kusa da gidansa suke. Abubuwa suna ta faruwa, Husna ta zama abun alfahari ga danginta gaba ɗaya, wanda ma a baya ya guje ta to yanzu kan ya dawo gare ta domin ta yi kuɗi ta kuma yi ilimi, ko da ma kuɗin Ahmad bata damu ba, nata ma sun ishe ta rayuwa. Yau ta kama ranar Asabar, ranar ake gabatar da lecture. Husna na zaune a inda ma aka tanada domin ita, fuskar ta yana sanye da niqab a fuskar. Tana kallon matan da aka gayyata domin wannan lecture ɗin tana faɗin, wannan rayuwar da kuke ciki kuna ganin kamar 'yancin ku ce ko shaƙatawa ce, wallahi ba komai ba ne sai zallar cutar da kanku da rayuwarku da kuke yi baki ɗaya. Ita fa zina, Allah subhanahu wata'ala da kansa a cikin suratul Isra'i aya ta 32 ya ce kar mu kusanci zina. Kusantar ta ma zunubi ne, ballantana aikata ta. Wallahi azim ba za ku san ma kun cutar da rayuwarku ba sai ranar da kuka canza tunaninku domin dai ga Allah. Sai ranar da kuka canza tunaninku kuka koma ga Allah, kuka tuba, a lokacin za ku ga ashe ma a baya rayuwar dabbobi kuke ba rayuwar 'yan adam ba. Haƙiƙa babu rayuwar da take da daɗi take da 'yanci tamkar rayuwar da za ka yi ta a cikin musulunci. Rayuwar bariki rayuwa ce ƙasƙantacciya wacce babu abin da za ka tsinta a cikinta sai zallar da na sani da tarin zunubi da kake tarawa kanka kullum. Ga ƙazanta a jikinku, domin dai shi mazinaci da zaran ya kammala aikata zina ya shiga banɗaki da niyyar tsarkake kansa, za a ɗaye fatar jikinsa, in ya gama wankan sai a mayar masa da ita. Ko da yaushe cikin dauɗa da ƙazanta yake kwana yake kuma tashi. Ba za ku taɓa ganin ci gaba a rayuwa ba, domin dai kuwa matuƙar Allah da kanshi zai ce kar mu kusanci abu kuma mu kusanta har mu aikata, wallahi babu wani alkhairi da zai same mu. Kullum cikin sake jefa kanmu muke cikin halaka. Zina tana daga cikin manyan laifuka da Allah ya haramta aikata su. Me yasa ba za ka tuba ka koma ga Allah ba? Me kuke nema? Sana'a? Mijin aure? Duka za ku samu matuƙar kun koma gare shi, domin dai nisanta kanku da kuka yi daga gare shi shi yasa alkhairi ya nisanta da ku. Ku tuba ku koma ga Allah, ina mai tabbatar muku ko ba na duniya wata rana za ku tuna ku ce na faɗa muku. Ku tsarkake zuciyarku, ku kasance mai rabo a wannan duniya. Allah ya halicce ki don ki bauta masa, me yasa za ki lalata rayuwarki a saɓa masa? Ki je gare shi ki ce masa me? Ki ce talauci da rashin ku ne ya kai ki kika aikata hakan, ko kuma son zuciya ne da neman duniya? Duk ta kashewa matan wajen jiki, daga masu kuka a fili sai masu kukan zuci. Saurarenta suke kawai ma har ta kai ƙarshe ta yi addu'a ta fita. Magana ta ji ana yi mata ta baya, ta juya ba tare da ta cire niƙab ɗin ba, ta kalli wanda suke tawowa wajenta kamar ma ta san su kamar kuma bata san su ba. Sai da ma suka ƙaraso ta kalle su sai ta ce, idanuwa na kamar Sholi yake gane min da Mahmud, haka ne? Wallahi Sholi ita ce, Husna ce ta koma haka. Husna, haka rayuwarki ta ci gaba haka? Mahmud ya faɗa yana kallonta. Murmushi dai ta ce, fiye ma da yadda ka gani Mahmud, kai kuma ga rayuwarku nan a lalace tunda dai ba ku saka Allah a zuciyarku ba. Sholi ta ce, Husna mun tuba, wallahi mun tuba, tun kwanakin da na kwashi cuta a wajen Mahmud, tun daga lokacin na sadu da na zubar da makaman yaƙi na. Yanzu haka labarinki muka ji muka zo don ma mu gane wa idanuwanmu. Ashe dai ke ce kika yi ilimi haka har ma kina jawo aya da hadisai. Husna, ina son nima rayuwata ta gyaru kamar taki don Allah. Rayuwar bariki babu komai a cikinta sai da na sani. Husna ta yi murmushi ta ce, Baki makara ba ai Shahida, har yanzu kina da sauran dama tunda dai kina numfashi. In kin shirya yanzu zan haɗa ki da waɗanda za su ɗora ki akan hanya mai ɓullewa domin taimakon rayuwarki. Na shirya, Husna. Mahmud ya ce ni ma ina so na yi ilimi, na shirya ni ma. Gefe ta kalla ta hango ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ta tsaya a tsaye ma'aikatansu. Ta ya fito su suka ƙaraso, ta ce ki je da su, duk abin da ya dace a yi musu. Cikin girmama ta ce an gama, sayyada. Mota ta buɗe ta shiga, su kuma aka tafi da su suna waiwayenta cikin burgewa da sha'awa. Kasancewar Asabar ce babu makaranta ya saka ma bata biya makarantar su Fa'az ba, ta nufi gida. Tana shiga suka yo wajenta a guje ana yi mata oyoyo. Fa'az shine mai magana sosai saɓanin Fa'id da sai ma ya ga dama. Fa'az ne ya ce mama, chocolate. Shafa kansa take cike da ƙaunarsa, ta ƙaraso ciki ta zauna, ta buɗe jaka ta ɗauko musu duka ma ta basu, suka fara ci suna murna domin chocolate ɗin mai ɗan dama ne. Mima na zaune tana shayar da Zainab, ta zauna kusa da ita ta ce sannu momin Jidda, har kin dawo daga aikin? Mima ta ce na gudu na gaji ma, ga Jidda kuka take, ni ban ma san ma meye ma take buƙata ba. Ai gaskiya kan akwai kuka, har ma ta fi su Fa'ik. Inda kamar su Fa'ik ne ma ai da sauƙi sosai. Kin sha lecture yau, ya jiki, ya sanyi, Allah ya ƙara ilimi. Husna ta amsa da amun kafin nan ta miƙe ta ce bara ma na je. Ta faɗa tana fita daga falo ta tafi nata faɗin. Nata ta shiga, komai iri ɗaya da wancan, ta yi wanka ta kwanta ma don ma hutawa. Ta yi bacci sosai, kukan Fa'as ne ya tashe ta. Ta gama an yi sallar la'asar, ta tashi ta shiga banɗaki ta yi alwala ta yi sallah. Girki take domin mijinta a wajenta kuma ta san ma yana gab da dawowa. Ai kam tana cikin girki ya dawo, ta yi masa sanu da zuwa, ta bi bayansa zuwa ɗakin shi. Ganin tana ta murmushi tunda ma ta shigo ya ce Asma, akwai magana a bakin ki, faɗa min meye shi. Ka san yau da suwa na haɗu? Sai kin faɗa. Yana faɗa yana kallonta. Sholi da Mahmud sun zo wai don ma su tabbatar ni ɗin ce na koma haka. Kaga yadda suka lalace kamar ma ba su ba. Yanzu haka sun shiga makaranta neman ilimi kuma ma sun tuba, sun ce man sun daina. Dariya ya yar kaɗan ya ce masha Allah, haka ake so. Ɗazu ai na sha amsa kira, kawai dai tambaya ta ake don Allah da gaske ke mata ta ce? In na ce eh sai a ce gaskiya ana taya ni murna na yi sa'ar mata. Hakan ya sake saka ni alfahari da ke Asma. Ni kuma canzawar rayuwata da komai na zama a duniya kai ne sila. Shi yasa ma bana tashi daga bacci ba tare da na yi maka addu'a ba. Murmushi yayi ya ce Allah shine ya tsara komai, umarnin aiwatarwa ya bani kawai. Haka ne, Allah ya saka, Allah kuma ya sa mu dace. Amin Asma, batun kuɗinki na buɗe account gaba ɗaya na juya miki su a ciki. Kin bar ni da ajiye kuɗi sun ma ninninka sun koma sun ninninku sun ninninku sun koma ninƙawa. Amma kin karɓa, ki karɓa, ni na gaji na juye miki su ma kar ma raina ma kar wayyo Allah kar rai yayi halinsa wata rana. Banɗaki ta wuce ta haɗa masa ruwan wanka ta fita ta ce banda ma abinka yayana, komai nawa ai mallakinka ne, ni ma taka ce balle wani kuɗi, ban yadda ba dai na ajiye miki kayanki. Ya faɗa yana niyyar shiga wanka, ta ce in ma ka fito abinci na jiranka, zan koma fa, kar fa a sai min ɓarna yanzun nan. Ahmad ya ce yayi daidai, ke kika koya masa tunda dai baya laifi. Dariya ta fice, shi ma yayi dariya ya shiga wanka. Da daddare ya shiga wajen Mima don ya duba su kafin ma su kwanta. A ɗaki ya same ta ta kwantar da Fa'iq ga Jidda a gadonta tana yi musu addu'a. Ya shigo yana kallon ta ya ce ‘yar lukutar matata. Dariya ta yi ta juya ta ce ɗan lukutin mijina, ai ka fi ni yin ƙiba don ko a baya ma na fi ka auki. Dariya ya ce lallai ashe ma kamar allura nake tunda dai ma har ma kin fi ni. A tare suka yi dariya, ya matso kusa da ita ma ya riƙe ta ya ce ina son ki Aisha tuna, ina ƙaunar ki uwar ‘ya'yana. Allah ya sa ki kasance matata har a aljanna. Ina alfahari da ke. Hannayensa ta buɗe ta shiga ciki ta kulle a jikinsa ta ce amin mijina, ina son ka nima, ina son ka mai tarin yawa. Ina ƙaunar ka. Hancinta ya ɗan lakuta ya ce na shaida da irin tarin ƙauna da Aishatu take min, shi yasa kullum matsayinta sake gaba yake a zuciyata. Ba kya da ta biyu. Farin ciki take ji a ranta ta ce ni ma haka mijina, ko da yaushe ni ɗin mai matsayi ce a wajenka. Duk da labarinmu ya fara lokacin da aka sha fura da nono, amma daga ƙarshe ya koma zuma mai zaƙi. Dariya suka yi tare ya ce kin kasa mantawa da batun fura da nonon nan ko? Ya za a yi na manta abin da na sha masifa? Gaskiya kai masifaffe ne, shi yasa ko a yanzu ba na son yi maka laifi saboda faɗa.
Ina son ki Aishatu, ina son ki, ina son ka mijina. Kafin ta kuma cewa kamar wasa, wai ni ce kake cewa kana so, ina cewa ina son ka. Ban ɗauka hakan za ta kasance ba a rayuwarmu. Murmushi ya ce kaɗan ma daga cikin ikon Allah Aishatu na. To, kar Asma fa ta ga ka jima. Ya kamata ka tafi. Ta faɗa tana raba jikinta da nashi tana kallon idanuwansa. Korata ma kike kenan ko? A'a, ni na isa. Kawai dai bana son shiga haƙƙinta don ma bata magana, bata nunawa ba za ta ci. Bai kamata a cutar da ita ba. Ka san kwanaki ma fa ce min fa tabbas ta yi mana kutse a cikin rayuwarmu. Murmushi ya ce Asma kenan. To ai shi kenan, za mu haɗu gobe, za ki bani labarin. Eh, na ji, sai da safe. Dariya ya yi mata kiss a goshi ya ƙarasa wajen yara, su ma ya yi musu sai da safe fita. Lokacin da ya shiga apartment ɗinta, ita ma ta kwantar da fa'as. Ta yi bacci, tana tsaye tana yi masa addu'a kamar mami made. Sayyada ta. Kallonsa ta yi ta ce, kai ma sayyadar za ka ce min? To haka na ji ana cewa, ai dole ma ni ma na ce, kowa sayyada. Asma ya fi daɗi a bakinka. To Asma ta. Ƙarasawa ta yi ta zauna inda yake tana kallonsa ta ce, hasken rayuwata, alkhairin rayuwata, ina alfahari da kasancewata matarka a koda yaushe. Kumatunta ya ja duka biyun ya ce, ina alfahari da kasancewata mijin mace kamar ki, mai ilimi da taimakon jama'a, ga hankali da ladabi da biyayya. Duka a wajenka na koya, ai kai ne ka nuna min hanya ni kuma na bi. Allah ne ya bani iko, ke kuma kika saka a ranki. Hannunsa ta riƙe ta ce, sau da dama nakan yi tunani wai mafarki nake yi ko kuwa a farke nake. Na tabbatar kai ɗin ne mijina. Bai ce komai ba ta ce, ban ɗauka rayuwa ta za ta canza haka ba. Sai gani nake ake kira na wai sayyada saboda ilimi dan da Allah ya bani. Ni ake girmamawa saboda kamala, ni ake ganin girmata saboda zubin masu girma da na yi. Ko a mafarki ban taɓa kawo hakan ba, sai gashi ta faru. Na gode ma Allah, na gode maka mijina, Allah ya bar mu tare. Amin, amin Asmana. Shi yasa ko da yaushe kar bawa ya cire rai da rahamar Allah. In ka roƙa ka ga bai baka ba, kar ka gaji, ka sake roƙonsa. Wataƙila abun da ka tambaya ba alkhairi ba ne, shi yasa ya canza maka. Haka ne kyakkyawar mijina. Kyau kuma kar fa ki zage ni. Ina ni ina zagin ka. Ai da gaske nake, kai kyakkyawa ne ba wasa ba. Kiss ya mata a goshi ya ce, ke kuma ke ce kyau ɗin gaba ɗaya kenan. Girgiza kai take ta ce, a'a fa, in ma baka wajen kenan ko? Dariya yayi shi ma ya ce, Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwarmu gaba ɗaya. Ko yanzu na bar duniya burina na son ganin rayuwarki ta inganta ya cika. Gashi yanzu ke ce kike ƙoƙarin ganin ta wasu ta inganta. Ina gode wa Allah, na san ko babu komai ni zaki kula da rayuwarki da tamu. Amin yayana, ni ma ko yanzu na mutu wallahi na gode Allah. Na gode Allah. Allah ya yi min komai a duniya. Murmushi ya ce, to ki ce alhamdulillah. Ta yi murmushi ta ce alhamdulillah. Hannu ya buɗe mata ta faɗa a jikinsa, ya rungumo ta a jikinsa yana murmushin jin daɗi da farin ciki. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Duka duka a nan wurin labarin ya zo ƙarshe. Haƙiƙa komai ya yi farko, haƙiƙa zai yi ƙarshe. Cikin hukuncin Allah yau gashi mun kammala labarin Mugun Nufi. Kuskuren da muka yi a ciki ya Allah ka yafe mana, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan ya saka a amfana da saƙon da yake a cikin wannan labari na Mugun Nufi. Masoya, ina godiya sosai da kuka bani goyon baya, kuka ƙarfafa min gwiwa wajen ganin labarin nan ya zo har ƙarshe cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da walwala. Wanda labarin nan ya ɓata wa rai ko kuma ni na ɓata masa rai, ni Sadiq Namiji One, ya yi haƙuri ya kuma sani shi labarin gashi nan dai gashi nan dai haka dole dai yayi wa wani ya kuma ɓata wa wani daɗi, ya kuma ɓata wa wani rai. To kar na ce ɓata ma wani daɗi, wato ya ɓata ma wani, ya ƙuntata ma wani, wani kuma ya faranta masa. Wani ya ga kamar ma da shi ake, wani kuma ya ga kamar gashi nan dai. Wanda ya faranta kuma to ya yi min addu'a duk sanda ma aka tuna. Ina godiya sosai, sai mun haɗu a sabon labari wanda zai zo a gaba. Mai suna Asad. Labarin Asad ya samu rubutu daga Safna, wanda ni Sadiq Namiji One zan karanto muku shi. Saboda haka sai mun haɗu da ku a labarin Asad don jin yadda za ta kasance. A nan labarin ya dakata kuma ya kai ƙarshe wannan Mugun Nufi.